الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ahlul Baiti, wanda wannan gidan talabijin na Wisal Hausa TV ya saba kawo muku shi akai-akai domin wayar da kanmu akan wannan gida mai tarin albarka, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da iyalan wannan gida masu albarka, da bayani akan falalarsu da darajarsu da kuma rayuwarsu yadda ta gudana. A yau ma kamar yadda muka saba muna tare da ɗaya daga cikin baƙinmu wanda suka saba baƙuntanmu a cikin wannan zauri mai albarka, shine Malam Tahir Jibril Dukku. Malam Tahir, muna maka maraba lale da zuwa wannan zaure na shirin Ahlul Baiti.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Tahir malami ne mai nazari da bincike akan abin da ya shafi da'awa da kuma yaɗa addinin musulunci a matakin digiri na biyu a jami'ar musulunci da ke Madina. A yau a cikin shirin namu za mu tattauna akan rayuwar ɗaya daga cikin jigajigan wannan gida mai albarka, ɗaya daga cikin bafanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Al-Abbas ibnu Abdul Muttalib. Malam Tahir, a shirin da ya gabata mun ɗauko bayani akan bafanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda muka gabatar da muƙaddima akan waɗannan baffani da kuma gwaggwani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda muka yi bayani akan wato baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Hamza dan Abdul Muttalib. A yau za mu so malam ya mana shimfiɗa akan Al-Abbas dan Abdul Muttalib radiyallahu anhu.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Al-Abbas baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunan shi dai shine Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf, har zuwa inda silsila wato ta nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tike zuwa ga Annabi Ibrahim. Shi Al-Abbas wato an haife shi shi ma kamar yadda aka wato ya gabata game da Sayyidina Hamza, wato kafin haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekaru 2. Mahaifiyar shi ana kiranta Hala bintu Jannab. Ya wato tun yana ɗan ƙarami ya taɓa ɓata, kamar yadda ya zo a cikin littattafan tarihi irin su Asadul Ghaba da sauransu. Ya taɓa ɓata, aka neme shi aka rasa, har mahaifiyar shi ta yi bakance, ta ce idan har aka gan shi to ta yi alkawarin za ta tufatar da ɗakin Ka'aba da tufa ta hariri.
Babban magana.
Sai ko Allah ya ba da sa'a aka tsince shi, sai ko ta cika wannan bakance da ta yi, ta tufatar da ɗakin Ka'aba da tufa ta hariri. Ita ce wacce ta fara wannan a tarihi.
Ta ɗinka riga ta ɗakin Ka'aba da alhariri.
Da alhariri gaba ɗayan shi.
Allahu akbar.
So babban wato Annabi sallallahu alaihi wasallam Al-Abbas ya rayu shi ma a Makka, yana daga cikin manya-manya a cikin Ƙuraishawa masu daraja tun a jahiliya. Saboda haka ya kasance wato shine mai kula da abin da ya shafi ɗakin Ka'aba da kuma abin da ya shafi shayarwa. Wato abin da ya shafi kula da ɗakin Ka'aba, tufatar da ɗakin Ka'aba da sauransu tun a jahiliya Wannan abu ne da yake hannunsa bayan wato rasuwan mahaifinsa Abdulmuttalib.
Na'am. Ma'ana shi ya gaji wannan aiki.
Shi ya gaji wannan aiki.
Na'am.
Sannan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci nasarar buɗe Makka da yaƙi, ya wato ƙwaci Makka, ya ƙara mayar mishi da wannan matsayi ya bashi.
Na'am.
Wato Al-Abbas ya musulunta a kusa da wato fatuhu Makka.
Na'am.
Duk da cewa akwai riwayoyi da suke nuna cewa ya daɗe da musulunta, amma ya ɓoye musuluncin shi. Amma duk da haka akwai sadarwa tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yakan rubuta mishi wasu bayanai da suka shafi Qurayshawa da garin Makka, ya tura ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kafin ya musulunta ya halarci Bai'atul Aqaba, wannan a shekara ta 13 kenan, Bai'atul Aqaba athaniya, wannan da cikin mutane 70 da mata biyu ko mace ɗaya, sauran kuma mazaje waɗanda suka zo suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, suka yi mishi alkawari akan wato da'a da biyayya da kuma umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna.
Wato Bai'atul Aqaba. Na'am. Na'am. Na'am.
To ya halarci wannan bai'ar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin waɗancan mutanen, wanda a lokacin ma bai musulunta ba, amma maganganun shi suna da kyau game da Annabi da matsayinsa.
Na'am.
Sannan ya je yaƙin Badar a halin tilas, an tilasta shi dole sai ya halarci yaƙin.
Ana ran shi baya so haka dai mutanen shi suka matsa mai.
Ran shi baya so, suka matsa mishi saboda matsayin shi da wato dangantakan shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akan so a samu irin shi a gaba gaba, wato a ce ga shi nan ma bafanin shi su suke yakan shi.
Gaskiya ne.
To ya halarci wannan yaƙi kuma yana daga cikin waɗanda aka kama a matsayin fursunonin yaƙi. Ya fanshi kanshi a lokacin, ya fanshi kanshi tare da ɗan ɗan uwan shi wato Ja'far kenan Ibnu Abi Talib, ko Aqil, Aqil Ibnu Abi Talib.
Ja'far ko Aqil, na'am. Aqil, na'am.
Ya fanshe shi, yana cikin waɗanda suka musulunta tun ma hijira ta farko, yana cikin su, Aqil ɗan Abu Talib.
Tunda shi Ja'far ai yana cikin waɗanda suka daɗe da musulunta. Gaskiya ne ƙwarai sosai. Na'am.
To haka dai ya kasance har zuwa lokacin da ya yi hijira kusa kusa kenan da fatahu Makka. Sannan ya zo ya halarci fatahu Makka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya halarci yaƙin Hunain tare da Annabi.
Na'am. Na'am, wannan a shekara ta nawa kenan?
Wato a shekara ta 8, a shekara ta 10 bayan hijira, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito Makka, ya halarci fatahu Makka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallam, na'am. Ma'ana kenan za mu iya cewa shi Al-Abbas ya musulunta a shekarar da aka yi fathu Makka kenan.
Yawwa, kafin nan wato da yawan littattafan tarihi ba su haddade, ba su iyakance shekaru ba, suna cewa kafin fatahu Makka. Wato amma kuma abin da suka fi wato ambato shine, ko abin da suke ambato shine ya musulunta kafin wannan lokacin, amma bai bayyana musuluncin shi ba, sai dai hijirar shi ce ta kasance a wannan lokacin.
Na'am, amma bai bayyana musuluncin nashi ba. Na'am.
To ya rayu kuma bayan ya yi hijira ya kasance a Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam har rasuwar Annabi ta zo, yana nan raye. Zamanin mulkin Sayyidina Abubakar yana nan raye, zamanin mulkin Sayyidina Umar, wato dai ya rasu ne a zamanin mulkin Sayyidina Uthman.
Na'am. Na'am, to abin tambaya a nan Malam Tahir kafin ka ci gaba. Tunda shi ka kawo bayanin cewa kamar yadda malaman tarihi suka hakaito cewa ya musulunta gab da fathu Makka ne.
Na'am.
Sannan kuma yanzu na ji ka shigo da magana akan hijirar shi. Kuma tunda shi fathu Makka ya faru ne bayan hijira. To kenan bayan ya musuluntan,
Eh, eh,
duk da cewa an yi fathu Makka a lokacin an buɗe garin Makka, sai da ya sake hijira kenan ya koma Madina ko a garin Makka ya ci gaba da zama?
eh. Wato kafin fatahu Makka ya yi hijira, yana nan a garin Makka.
Na'am.
Kafin fatahu Makka ya yi hijira ya koma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tare a Madina.
Na'am.
Saboda haka ko da Annabi ya taho da rundunar shi lokacin fatahu Makka, yana cikin rundunar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yana cikin wannan rundunar, na'am, to alhamdulillah.
Saboda haka kenan ya yi hijira kafin fatahu Makka.
Na'am.
Yawwa. To ya dai rayu har zuwa a zamanin khalifofi guda uku.
Na'am.
Ya riski zamanin khalifa wato Uthman ibn Affan, ya rasu a shekara ta 32 bayan hijira, a lokacin yana da shekara 88 a rayuwa.
Uthman, na'am. Na'am. To alhamdulillah. Malam Tahir, Al-Abbas ɗan Abdul Muttalib kamar yadda bayani ya gabata yana daga cikin baffani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baya ga wannan, shin akwai wasu falaloli da aka rawaito na shi wannan baffa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Kwarai da gaske, wato wannan baffa na Annabi sallallahu alaihi wasallam Al-Abbas yana da falaloli masu yawa.
Na'am.
Kamar yadda bayani ya gabata game da falalan Sayyidina Hamza, shi ma dukkan abin da aka ambata wato yana iya zama wato bayani na falalansa, kasancewan shi sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana falala na duk wanda ya kasance sahabi. Daga cikin abin da ya ambata shine wato ka zama sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kanshi alkhairi ne gare ka, ga kuma wanda yake tare da kai da wanda yake tare da wanda yake tare da kai. Ma'ana hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai lokaci da zai zo wato mutane su fita yaƙi, a ce shin cikin ku akwai wanda ya abuci Annabi? Idan aka ce akwai, sai su samu nasara, Allah ya taimake su albarkacin kasancewan wanda ya ga Annabi ko ya abuci Annabi yana tare da su.
Yana cikin su, na'am.
Har a zo lokacin da wato wasu za su fita a ce to cikinku akwai wanda ya ga wanda ya ga Annabi?
Kamar tabi'ai kenan.
Tabi'ai kenan.
Na'am.
Sai a ba su nasara albarkacin haka.
Na'am.
Hakanan har a kai ga mataki na uku. To ina kuma ga wanda ya ga annabin kuma sahabi ne na annabin kuma baffa ne ma na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To daraja ta ɓangare biyu kenan, ta ɓangaren dangantuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ta ɓangaren kasancewan shi sahabi.
Wato kasancewan shi sahabi, yawwa, sahabi, yawwa.
Na'am.
Sannan kuma yana daga cikin falaloli na Al-Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana cewa wato duk wanda ya cutar da Abbas ya cutar da ni. Domin shi mutum wato baffan mutum wato ɗan uwa ne, ko kana iya cewa wato baffan mutum tsara ne, wani ɓangare ne, ko baffan mutum ɗan uwa ne na mahaifinsa.
Na'am.
Wato kamar ka ce tsara ne na mahaifinsa. Domin yana ce wato inna Ammar rajuli sinu abihi.
Na'am.
Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadithin ne akan Abbas.
Na'am.
Yana nuna falalan wato Abbas da kuma matsayin shi na cewa in ka cutar da shi ma kamar ka cutar da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Al-Abbas ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yana girmama shi har sahabbai sun san da haka.
Na'am.
Don haka suna sha'awan a ce ra'ayi da kuma abin da ya shafi Abbas suna Allah Allah su ga cewa sun dace da shi, suna so su ji ra'ayin shi, suna neman shawaran shi, suna girmama shi.
Na'am. Na'am.
Don haka ma kamar yadda Imam Zahabi ya ambata a cikin littafin shi Siyar A'lam an-Nubala, da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman a lokacin su da kowa ke mulki, kaga su ne masu mulki a lokacin, su ne khalifofi.
Na'am. Ƙwarai.
Amma idan suka doso inda Abbas yake, suna kan abin hawa sauka suke saboda girmama babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ladabi.
Allahu akbar. Da ladabi zuwa gare shi. Na'am.
Sannan yana daga cikin abin da ke nuna falalansa, a zamanin Sayyidina Umar lokacin da aka samu wato fari, a lokacin nan akwai waɗanda suke masu falala wanda Annabi ya ambace su da falala sama da shi Abbas.
Fari, na'am. Sosai, kamar irin su Abubakar Siddiq da suka su ne farko farko wanda suka musulunta.
Yawwa, to duk da cewa ai Sayyidina Abubakar lokacin ya rasu. To amma a lokacin akwai irin su Sayyidina Aliyu suna nan, akwai irin su Uthman, yawwa, suna nan.
Eh, gaskiya ne. Aliyu, ƙwarai. Irin su Uthman ibn Affan, na'am. Cikin mutum 10 nan da aka musu bishara da aljanna, su Talha ibn Ubaidillah da su Abu Ubaida.
Mutum 10 nan da aka yi musu, yawwa, su Talha ibn Ubaidillah da su Abu Ubaida Jarrah da sauransu, duk su suna nan. Amma Sayyidina Umar yakan zaɓi Al-Abbas dan ya yi tawassuli da addu'ar shi ga Allah subhanahu wata'ala don Allah ya saukar da ruwa.
Allahu akbar.
To kaga wannan yana nuna falala ce musamman, kuma ya zaɓe shi ne saboda dangantakan shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Don da duk da cewa Sayyidina Aliyu yana nan kuma yana da falala sama da ta Abbas, amma tun da dangantakar baffa ta fi kusa sama da dangantakan ɗan baffa, don haka sayyidina
Gaskiya ne. Ɗan baffa, gaskiya ne. Tunda shi kaga Al-Abbas kai tsaye ya jona da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren dangantaka, shi kuma Aliyu kaga sai akwai
kai tsaye ne sallallahu alaihi wasallam, yawwa, wato yana akwai wasiɗa, akwai tsani tsakaninsu.
tsani tsakaninsu. Gaskiya ne.
To kaga wannan sai wato yasa Sayyidina Umar ya zaɓi Al-Abbas domin wannan aikin saboda kusancin shi na dangantaka.
Saboda kusanci na dangantaka.
To kaga wannan yana nuna falalar shi kenan a cikin masu dangantuwa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ma shi yana na musamman tun da baffa ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan yana daga cikin falaloli na wato shi wannan Al-Abbas, Kasancewan shi wato ya halarci wurare da na jihadi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin fathu Makka an yi shi tare da shi, yana cikin rundunar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Irin yaƙin Hunain ya yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan waɗanda suka shiga jarrabawa na juya baya a lokacin yaƙin Hunain baya cikinsu, yana cikin waɗanda suka tabbata a kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Baya ciki, yana cikin wanda suka tabbata. Na'am. Lalle wannan shi ma yana ƙara fito da jaruntar shi da kuma gwarzantakar shi
Yawwa, jarumi ne ƙwarai da gaske, kamar yadda ka sani dama wato baffanin Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayansu jarumai ne.
sosai. Sallallahu alaihi wasallam. Jarumai ne ƙwarai.
To wanda ya musulunta kuma ya ƙara jarumta akan jarumta.
Gaskiya ne ƙwarai.
Yawwa, saboda haka wannan yana daga cikin falaloli na wato Al-Abbas, Allah ya ƙara mishi yarda.
Na'am, to alhamdulillah Malam Tahir. Zai yi kyau a ce ka fito mana da wasu darussa da ya kamata a ce duk musulmi ya fa'idantu daga rayuwar wannan baffa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Lallai wato za mu fa'idantu da fa'idoji wato da darussa masu yawa daga rayuwar wannan sahabi kuma babban Annabi sallallahu alaihi wasallam Al-Abbas. Daga ciki dai wato akwai kasancewan shi malami mai karatu, domin ya ruwaito hadisai da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kuma isar da shi waɗannan hadisan ga al'umma, wanda ba dukkan hadisan shi ba, hadisan da aka ji daga ta hanyar shi daga Annabi sallallahu, wato na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ɗara 24.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Daga cikinsu akwai wannan hadisi da yake mashhuri, wanda ya kamata a ce duk musulmi yana maimaita shi, yana ɗaukan darasi daga ciki, wanda yake cewa zaqa ta'amul iman man radiya billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyya.
Na'am. Islam dina. Na'am.
Wato ya ɗanɗana daɗin imani da garɗin imani duk wanda ya yarda Allah a matsayin Ubangiji, wato Allah a matsayin shine mahaliccin shi, mai ba shi kula, mai yi mishi komai, babu wanda ke iya yi mishi wani abu sai Allah.
Na'am.
Sannan kuma ya yarda da musulunci a matsayin addini shi kaɗai banda wani addini.
Na'am.
Sannan kuma ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin wato manzo na Allah, wanda ta hanyar shi kaɗai ake bi a bautawa Allah. To wannan hadisi kaga Al-Abbas shi ya ruwaito shi.
Na'am.
To wannan kaga yana nuna darasi ne na wato kasancewan shi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zama kawai mujarradin kasancewan shi dan uwa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato ina wato kawo wannan ne domin in alakanta irin rayuwar mu a yau.
Gaskiya ne.
Kana iya samun mutum malami ne ko wato masani, amma kuma sai ka ga na kusa da shi wato sun ba sa fa'idantuwa da wannan ilimin nashi kamar yadda 'yan nesa suka fi.
Ba sa fa'idantuwa da wannan ilimin nashi. Gaskiya ne.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama 'yan kusa da shi su suka fi kowa fa'idantuwa da shi a abin da ya shafi ilimin shi da kuma isar da ilimin da kuma aiki da abin da Annabi ya zo da shi
Gaskiya ne. Kuma wato Malam Tahir, daga cikin abin da ya kamata a ce mun kula da shi a rayuwar wannan baffa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kamar yadda wani lokaci wasu daga cikin mu za ga suna ruɗuwa da dangantaka da suke da ita zuwa ga wani mutum wanda yake salihi ko kuma wani malami ko wani mutum mai daraja, sai su riƙa gani kamar wannan ya ishe su abin alfahari, alhalin kuma ba haka ba ne.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ya ishe, ya wadatar da su. Ba haka ba ne.
Tunda kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu.
Sallallahu alaihi wasallam lam yusri bihi nasab. Haka ne.
Kuma kamar yadda Larabawa sukan ce laysal alfata man yaqulu kana abi, ko innal fata man yaqulu ha ana za.
Na'am,
Shine wanda mutumin da zai riƙa alfahari da mahaifin shi ko iyayen shi, ba shi ba ne mutumin da ya kamata a ce ya zama wani abin ambato ko abin nan.
da mahaifinsa ba shi ba ne. Na'am,
Mutumin da yake yana tsayuwa da kanshi, yana ƙoƙarin shi ma wato ya zama ya ƙaddamar da wani abu shi ma a rayuwa, shine mutumin da ya cancanci yabo.
yawwa, na alkhairi shi ne mutum ƙwarai da gaske.
Na'am, to Allah ya samu dace.
Amin amin. Lallai to kaga wannan yana daga cikin wato ƙwarai darussa muhimmai da za mu samu a cikin rayuwar wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Ƙwarai. Sosai.
Sannan kuma da jajircewa akan gaskiya, domin tun daga sanda ya musulunta to bai taɓa ƙasa a gwiwa ba game da wani abu da ya shafi addinin musulunci da ba da gudunmawa.
Ƙwarai. Ba da gudunmawa ga addinin musulunci. Na'am.
Yawwa, sannan kuma kaga ya kasance alamar salahar shi da kyan halin shi da kyan alaƙar shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa har Sayyidina Umar yake zaɓen shi Domin ya yi addu'a Allah ya kwaranya baƙin ciki da fari da ya shafi al'umma.
Ta musiba da ta sauka kan al'umma. Na'am.
Kaga wannan duk dangantakan mutum da annabi ba za a zaɓo shi ba sai in yana da wannan sifa.
Ƙwarai da gaske sosai.
Wato ta ka san hatta annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa daga cikin sharuɗa na karɓan addu'a, abubuwa da suke sa Allah ya karɓi addu'an bawa ya zama yana cin halal, ya nisanci dukkan abu da yake haramun.
Sosai.
To wannan baffa na annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Umar ba zai zaɓo shi a haka kawai ba.
Gaskiya ne, kuma ka san Sayyidina Umar wurin bin diddigi da tsantseni ƙwarai.
Wato wurin bin diddigi da tsantseni. To kaga kenan ka gane cikin zaɓo shi kawai da Sayyidina Umar yayi kawai abubuwa ne da yawa, sifofi da yawa ya tara, waɗanda duk kowanne ka kalla a janibin rayuwa ya ishe ka darasi.
Ƙwarai. Na'am.
Saboda haka wannan sahabi lallai abin wato a ƙara bincike ne akan rayuwar shi, sannan kuma a nemi abin da za a samu na fa'idoji game da abin da yake na ɗabi'u da kuma abin da yake da suna wato falaloli.
Na'am. Na'am, gaskiya ne. Kuma ɗazu Malam Tahir ka yi wata magana ita ma da ta ja hankalina, inda ka kawo misalai daga cikin hadisai da shi Al-Abbas ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na kalla cewa lokacin da ya musulunta, ya musulunta ne yana da shekaru, lokacin shekarun shi sun ja, ya manyanta, ya zama dattijo.
Na'am, ya manyanta ƙwarai.
Amma kuma duk da haka wannan bai sa ya yi ƙasa a gwiwa ba wurin neman ilimi.
Gwiwa neman ilimi ƙwarai da gaske.
Sosai wannan shi ma
Wannan yana daga cikin wato manya-manyan darussa muhimmai musamman ga wato iyayenmu a halin yanzu waɗanda sun manyanta.
ƙwarai sosai.
To lallai kar su fidda tsammanin cewa za su yi ilimi kuma za su zama malamai da za su amfana su amfanar da al'umma.
Gaskiya ne.
Domin kaga waɗannan sahabbai na annabi musamman ka misali wannan baffa nashi ga shekaru da yake da su, amma kuma duk da haka ya yi karatu kuma ya ci gaba da wato karantarwa, ga albarkan karatun shi nan wato yana nan a duniya har tashin alkiyama.
Sosai. Ƙwarai da gaske. Sosai, musamman ilimin addini shi ba a girma da neman shi.
Ba girma, domin dama shi dama ai kamar yadda suke cewa minal mahdi ilal Lahadi, wato daga farko daga ran da aka haife ka ka shiga babin ne tun daga tsimman haihuwa har zuwa likafani, wato karatu ne za ka yi.
Sosai. Ƙwarai kuwa. Tun daga tsumman haihuwa. Ƙwarai da gaske.
Shi yasa ai da yawa daga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da shekarunsu suka wato musulunta, amma kuma su ne malaman duniya.
Sosai. Ƙwarai. Gaskiya ne, sun buga babban misali a wannan ɓangaren.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu kaga in muka ɗauki ko kamar Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, babban misali ne a wannan ɓangaren.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Inda shi ma musuluntan shi ya kasance a ƙarshe ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A ƙarshe ƙarshe na rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma kasancewan ya fahimci cewa abubuwa da yawa sun wuce shi, sai ya ɗauki matakin dawo da su da samar da su.
Sosai. Gaskiya ne.
Ya lazimci annabi bai ƙara rabuwa da shi ba. Don haka a iya lokacin da ya da annabi ya samu abin da wani shi bai samu ba, domin ba inda yake zuwa.
Sosai. Ƙwarai da gaske. Sosai.
Sannan ya yi ƙoƙarin tattaro abin da ya kuɓuce mishi daga wurin sauran sahabbai, har kuma ya roƙi annabi sallallahu alaihi wasallam da ya roƙa mishi Allah ya ba shi ƙarfin hadda ta yadda wato kaga abin da ya samu nan kuma ya tattalin shi.
Sosai. Na'am. Sosai.
To wannan dukka yana daga cikin darussa da za mu ɗauka a cikin rayuwar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi Malam Tahir. A lokaci yayi da ya kamata a ce mun ɗan dakata mun tafi hutun rabin lokaci. A masu kallon mu, ku dakace mu a jim kaɗan za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti. Idan ba ku manta ba, muna tare ne da Malam Tahir Jibril Dukko a cikin zauren namu na yau, inda muke tattaunawa akan rayuwar ɗaya daga cikin bafanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Al-Abbas dan Abdul Muttalib. Malam Tahir, ka yi mana bayanai akan rayuwar wannan baffa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga nasabar shi, daga abin da ya shafi hijirar shi da jihadin shi da kuma falalolin shi da darajar shi. Yana daga cikin manya-manyan 'ya'yayen Al-Abbas ɗan Abdulmuttalib waɗanda suka shahara da ilimi da falala su ne Abdullahi ɗan Abbas.
Na'am.
Za mu so ka ɗora mana da bayani akan waɗannan 'ya'ya na Al-Abbas ɗan Abdulmuttalib, musamman Wannan ɗana shi wanda ya shahara daga cikin 'ya'yan shi Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da shi.
Na'am. To alhamdulillah, wato Al-Abbas baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya albarkace shi da 'ya'yaye wato masu yawa, waɗanda kuma dukkansu sun samu falalan kasancewa an haife su ne zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkansu musulmai ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allahu akbar. Ma'ana shi 'ya'yan shi gaba ɗaya sahabbai ne kenan.
Yana da gaba ɗaya 'ya'yan shi sahabbai ne, daga wanda za a ce mishi sahabi saboda ya ga Annabi har ya yi riwaya daga Annabi, sai wanda za a ce lahu ru'ya, wato an haife shi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko dai da bai girma ba, wato ya yi wayo har lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da rai.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Hakanan wato Ibn Abdulbarri ya ambata, ya ce dukkan 'ya'yan wato Al-Abbas sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma daga cikinsu akwai waɗanda kuma su ne sun yi riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
'Ya'yan shi wato akwai Alfadl, wanda shi ne babba, wanda da shi ake yi wa Al-Abbas alkunya Abul Fadl,
Mm. Gaskiya ne. Mm. Abul Fadl ƙwarai.
wanda wato Alfadl da shi da Abdullahi dan Abbas, wato Abdullahi kenan wanda ake cewa Habr, wanda bayani zai zo kan shi nan gaba, ko Bahar, da wato Ubaidullah da Abdurrahman da Ma'bad da su wato Alharith, waɗannan dukka 'ya'ya ne da mahaifiyarsu ɗaya.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Akwai irin su Kathir, akwai irin su wato Aun, akwai irin su Tammam.
Mm. Na'am. Tamam. Na'am.
Yawwa, Tammam duk yana tare da su Abdullahi dan Abbas, mahaifiyarsu ita ce Lubaba bintul Harith, Ummul Fadl.
Na'am. Mahaifiyarsa ɗaya. Na'am. Ummul Fadl kenan. Na'am.
Yawwa, sannan akwai Quthum, shi ma yana tare da su.
Na'am.
Yawwa, waɗannan su ne 'ya'yan Al-Abbas.
Kenan kusan takwas daga cikinsu dukansu mahaifiyarsu ɗaya.
Yawwa, guda bakwai daga cikinsu mahaifiyarsu ɗaya.
Bakwai, na'am.
Yawwa, biyu kuma daga cikinsu Ummu Walada ce, kamar wato ta haife su, ‘yantacciyar baiwa.
‘Yantacciyar wato baiwa kenan.
Sannan ɗaya daga cikinsu wato mahaifiyar shi Barumiya ce, mutumiyar Rum.
Mm. Na'am.
Yawwa, waɗannan dai su ne 'ya'yan Al-Abbas. Daga cikinsu akwai irin wato Al-Fadl, wanda ya rasu ne a shekara ta 13 bayan hijira, a yaƙin nan da Ajnadin, yaƙi ko kuma wato yaƙin wannan Ajnadin, ko kuma an ce a Ta'un Amwas a Sham.
Na'am. Na'am. Mm. Wato annobar da ta faru a Sham da na'am.
Annobar da yawa a shekara ta goma sha wato takwas kenan, zamanin khilafar Sayyidina Umar.
Mm. Sayyidina Umar ƙwarai.
Amma riwayoyi kuma suna nuna cewa tun a zamanin Sayyidina wato Abubakar ya rasu, wanda shine Alfadl ya rasu yar shi guda ɗaya ya bari, wacce ake cewa Ummu Kulthum, wacce jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam Alhassan ya aure ta.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Al-Hasan, na'am. Mm. Wato an yi auren zumunci kenan.
Ya rasu, yawwa, an yi auren zumunci.
Mm.
Ya rabu da ita, sannan Abu Musa al-Ash'ari ya sake aurenta.
Na'am. Mm.
Alfadl kenan. Akwai Ubaidullah, wanda shi ne kuma shi ƙani ne ga wato Abdullahi dan Abbas, wanda ya shahara bayan wato kyan hali da ɗabi'u da kuma wato karatu, yana da kaso mai girma akan abin da ya shafi ciyarwa saboda Allah.
Mm. Na'am.
Ya kasance wato abin da ake ambato na a wannan janibin game da shi, yakan yanka raƙumi duk kowane wayewan gari don ciyar da miskinai.
Allahu akbar.
Sai aka wato ja hankalin shi akan cewa kana yawaitawa, kaɗan rage, sai ya koma yanka bibbiyu. Ya taɓa wato tafiya da shi da wani bawa nashi, sai suka buƙaci masauki, sai suka hangi can a jeji, suka hangi gidan wani balaraben ƙauye.
Na'am. Mm.
Suka je suka sauka a wurin, suka nemi a ba su masauki, aka ba su.
Mm.
To ka san ɗabi'un Larabawa, wato musamman a wancan lokacin sosai, suna da ƙoƙarin karrama baƙi,
Mm. Gaskiya ne, sun shahara da karamci ƙwarai.
da karimci. Yawwa, to shi wannan balaraben ƙauye ba shi da komai a gidan shi, sai dai 'yar akuya da ita ce ake tatsa domin wato ciyar da 'ya'yan shi 'yan ƙanana da suke nan, ba su iya wato ba su da komai sai wannan.
Mm. Mm. Na'am.
Ya shigo ya tambayi matar shi mai muke da shi, ta ce sai dai wannan akuyar da rayuwar 'ya'yanka ta ta'allaka a kansu, a kanta.
Kansu. Mm.
Ya ce to ai ko dole a yanka ta yau. Ta ce to ko za a shiga wani irin hali. Ya ce ba ni wuƙa.
Mm.
Karki yadda ki tashi yaran nan, ballantana in gansu in ji tausayin su in fasa yankawa. Yana waƙe, yana tana wato yana ambaton irin wannan hali da ya shiga, kuma ga abin da ya zama dole sai ya yi, har ya yanka wannan akuyar. Aka tanaji abinci aka kai. To shi wannan Ubaidullahi yana jin su a lokacin da suke wannan takaddama da shi da matar shi.
Mm. Na'am.
To bayan sun waye gari za su tafi, sai ya tambayi bawan shi, shi Ubaidullahi, me muke da shi na guziri da ya rage? Ya ce muna da dinari 500.
Mm. Allahu akbar.
Ya ce kawo su. Sai ya karɓe su, sai ya bawa wannan balaraben ƙauyen dukkansu. Wannan bawa nashi ya ce abin mamaki, ya yanka maka abin da bai wuce dirhami 5 ba, ka ba shi dinari 500.
Mm. Dinari 500.
Ya ce ai wallahi ya fi mu, domin shi gaba ɗaya rayuwar gidan shi ya ɗauka ya bamu, mu kuma wani sashi ne na abin da muka mallaka muka ba shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarai. Wato sai ka rasa waye a cikinsu ya fi karamci.
To waye ya fi karamci? Sai ka ce shi wannan da ya ɗauki dinari 500 ya bayar ga wanda ya kyautata mishi da wani ɗan abu kaɗan, ko wanda shi gaba ɗaya abin da rayuwar gidan shi ya ta'allaka a kai ya ɗauka ya bayar.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
To wannan dai kaga dukkan su biyu kowanne ka kalla darasi ne.
Lallai ƙwarai. Gaskiya ne, darasi ne mai girma da ya kamata a ce mun ɗauka ƙwarai.
Idan kai mawadaci ne, idan kai mawadaci ne kana da abin koyi wurin wannan Ubaidullahi.
Sosai. Ubaidullahi ƙwarai.
Idan ko kai wato matalauci ne wanda ba shi da komai, wanda galibi mutane sukan an ce sadaka sai su ɗauka mawadata kawai, mawadata ake magana.
Ba ƙwarai. Sai a fake da cewa ai mawadata kawai ake nufi. Mm.
To ga wannan abin da yake da shi kenan kuma ya ɗauka ya bayar, kuma Allah ya wato maida mishi, ya maye mishi abin da ya bayar, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wayewan gari Allah yakan wato wakilta mala'iku biyu, aikinsu shine yin addu'a.
Sosai. Ƙwarai. Ƙwarai. Addu'a ƙwarai.
Wanda wannan ya ce Allahumma a'ti munfiqan khalafa.
Khalafan.
Yawwa, to kaga wannan ya mumsikan talafan, wannan ya bayar Allah ya maida mishi.
Wa a'ti mumsikan talafan. In Allah ka maida ma mai bayarwa.
Allah ka maida wa mai bayarwa, wanda ko ya kame to Allah ka jarrabe shi da tawaya.
Sosai.
To wannan Ubaidullahi kenan.
Mm.
Hakanan sauran irin su Quthum, wanda ya kasance wani lokaci gwamna ne na Sayyidina Aliyu a zamanin mulkin shi a Makka, irin su Tammam a Madina, ya taɓa wato riƙe Madina a zamanin Sayyidina Aliyu, da dai sauransu, waɗanda dukkansu wasu an ambaci abubuwa da yawa game da tarihinsu, wasu kuma an ambace su kawai.
To, riƙe gwamna shi ma? Na'am. Wato ba Abdullahi ɗan Abbas shi kaɗai ne ya shahara ba ne a cikinsu kenan. Su ma waɗannan duk shahararru ne kawai dai.
A yawwa, shahararru ne, sai dai shi shaharar shi ta fi tasu.
Mm. Shaharar shi ta fi tasu. Na'am.
Shi wato Abdullahi dan Abbas, ka san wato a cikin manyan sahabbai ma ambaton shi yakan zo, duk da cewa yana ƙasa da su a shekare, to amma in aka ambace su zaka ji wani lokaci sunan shi ya zo, saboda wato ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma abubuwa da yawa sun faru tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda tarihi ya sajjala.
Mm. Gaskiya ne. Na'am. Mm.
Kamar kasancewan wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi yana goye a bayan shi a raƙumi, ya ce ya kai ɗan yaro, ya gulam inni u'allimuka kalimatin ihfazillaha yahfazka ihfazillaha tajidhu tujahak, har zuwa ƙarshen hadisi.
Mm. Kalimat, na'am. Na'am.
To kaga wannan yana daga cikin abubuwa da Abdullahi dan Abbas wato ya faru da shi tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sannan akwai hadisin da yake cewa bittu yawman inda khalati Maimuna.
Na'am.
Maimuna matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ai goggo ga wato inna ce ga Abdullahi dan Abbas, yar uwar mahaifiyar shi.
Mm. Inna ce ƙwarai. Mm. Tunda 'yar uwar mahaifiyar shi ce. Na'am.
Ya kwana a wurinta, Annabi ya tashi ya ce na kiyaye Annabi bayan ya yi isha'i da ya zo ya yi raka'a 4 a gida, sannan ya yi bacci, sannan ya tashi ya ce ya ɗan yaron nan ya yi bacci ne, yana nufin Abdullahi dan Abbas, shi ko yana ji.
Na'am. Mm. Eh. Na'am.
Sai Annabi ya yi alwala, sai ya zo ya tsaya ya fara sallah. Ya ce sai na zo na tsaya ta ɓangaren hagun shi, sai ya jawo ni ya mai da ni dama.
Mm. Mm.
Kaga tun Annabi yana nan shi yana ɗan ƙarami, da daddare ma yana tare da shi har sallan dare sukan yi, yawwa har sallan dare suna yi tare.
Sosai. Ya lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sosai. Ƙwarai.
To da dai sauransu. Saboda haka shaharar shi ta fi tasu.
Mm.
Sannan kuma abin da yake da shi na kaso na ilimi ya fi nasu.
Na'am. Mm.
Shi sa har ake buga misali wato game da falalan Al-Abbas mahaifinsu.
Mm.
Wani ya zo wucewa a Makka ya tarar da ma ɗaliban ilimi a ƙofar Abdullahi dan Abbas sun yi cincirindo.
Mm.
Yana isa ƙofan Ubaidullahi nan kuma ya tarar da miskinai masu jin yunwa.
Allahu akbar.
Ya ce gidan Abbas sun wadatar da al'umma ilimi da abinci.
Allahu akbar. Da abinci.
Kenan rayuwar wato ruhi da kuma gangan jiki.
Ƙwarai.
Yawwa.
To wannan abin da ya shafi takaitaccen bayani akan rayuwar Abdullahi ɗan Abbas kenan. Amma kafin na malam baka yi mana magana akan haihuwar shi ba. A wace shekara aka haifi Abdullahi ɗan Abbas?
An haifi Abdullahi dan Abbas wato ana saura shekaru 3 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina. A lokacin da Banu Hashim suka shiga wannan wato inda ake cewa Sha'ab na Banu Hashim, lokacin da aka sanya musu takunkumi da yanke alaƙa tsakanin su da shi, dan kawai wato ɗaya daga cikinsu ya zo da wannan addini da mutane ba sa wannan takardar ta zalunci aka allaka ta aka rataya ta a jikin ɗakin Ka'aba.
Na'am. Ƙwarai, ƙwarai. Lokacin da aka rubuta wannan takardar ta zalunci. Jikin Ka'aba, na'am.
To a wannan muddar, a wannan lokacin aka haifi Abdullahi dan Abbas, wanda kenan Abdullahi dan Abbas ko lokacin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekarun shi 13 ne. Akwai waɗanda suke ganin cewa 15 ne, amma wato abin da Ibn Abdulbarri yake rinjayarwa shine kasancewan shekarun shi 13.
Na'am.
Ya yi rayuwa a Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wato rayuwa ta ilimi tun yana ɗan ƙanƙani har zuwa rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ya ci gaba kuma da bin manya-manyan sahabbai, yana ɗaukan abin da suka samu daga Annabi na ilimi, wanda mafi shahara daga malaman shi shine Sayyidina Umar.
Na'am.
Kaga wato yana daga cikin dace da Allah zai maka ya baka malami zaɓaɓɓe a cikin malamai.
Gaskiya ne.
Wato duk inda aka ce malaminka ya fi ƙwarewa a wani fanni, to za ka samu a wannan fannin kai ma ka fi sauran ɗalibai ƙwarewa.
Sosai, ƙwarai kuwa.
Saboda haka Abdullahi dan Abbas ya lazimci Sayyidina Umar ƙwarai da gaske. Ka san wato Annabi ya bayyana wato irin abin da Allah ya ba wa Sayyidina Umar da kaso na ilimi, wanda har mafarki Annabi ya yi aiko ya sha madara ya rage ya ba wa Sayyidina Umar ya shanye sauran.
Na'am. Sosai, eh. Sosai.
Aka tambaye shi da me ka fassara wannan mafarkin, ya ce da ilimi.
Ilimi ƙwarai.
To Abdullahi dan Abbas, Sayyidina Umar yana daga cikin manya-manyan malamansa.
Lallai ya dace da malami.
Lallai ƙwarai ya dace da malami, don haka ma yakan ja shi duk inda suke, duk inda yake tare da shi suke, hatta har a tafiya.
Ƙwarai sosai. Gaskiya ne.
Inda Sayyidina Umar yake zama da manya-manyan sahabbai da suka halarci Badar, suke tattauna manya-manyan matsaloli na addini, yana tafiya da wannan yaron Abdullahi dan Abbas.
Na al'umma.
Sannan ya kasance shi kuma mai yawan ladabi ne da biyayya.
Da in ban manta ba ma har akwai wani lokaci da Abdullahi ɗan Abbas yana tare da Sayyidina Umar a majalisi, har wasu haka suka ɗan ji ba daɗi haka irin su ma suna da 'ya'ya waɗanda suke sa'o'in shi ne amma ba sa zuwa da su wannan majalisin.
Yawwa, nuna abin ba su ji daɗi ba, ba sa zuwa da shi madalla ƙwarai da gaske.
Ƙwarai.
To a lokacin ai kaga har sai da Sayyidina Umar yayi wani abu da zai nuna cewa fa wannan yana da wani matsayi na musamman.
Sosai. Ƙwarai, ƙwarai kuwa.
Yayi musu tambaya game da abin da Suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath, yake ishara zuwa gare shi, wanda dukkansu sun yi bayanai da kowa ya faɗi iya abin da ya sani.
Ya yi tambaya sosai. Ƙwarai. Na'am.
Sai ya juyo zuwa ga Abdullahi dan Abbas sai ce ni ina ganin wannan yana ishara ne zuwa ga ajalin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya ce ni ma ban san sama da haka ba, ma'ana abin da ka faɗi ɗin nan shine ni ma abin da na sani.
Ƙwarai.
So kaga wannan yana daga cikin wato abubuwa da suka taimaka wato bayan taimakon Allah da falalansa, kasancewar bunƙasan Abdullahi dan Abbas a ilimi da shaharar shi.
Gaskiya ne sosai. To alhamdulillah Malam Tahir. Sai abin da ya shafi rasuwar Abdullahi ɗan Abbas, a wace shekara ya rasu kuma a wane gari?
To Abdullahi dan Abbas ya rasu a shekara ta 60 da wato takwas bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan wato ya manyanta sosai har ya kai ga ya makance, wato baya gani.
Na'am.
Ya rasu ne a garin Ta'if a lokacin yana da shekara 71, wasu sun ce 70, wasu sun ce yana da shekaru 74.
Na'am. Na'am. A garin Ta'if da yake kusa da Makka.
Kenan dai garin Ta'if da yake kusa da Makka.
Ma'ana ya hijira kenan daga Makka ya koma Ta'ifa.
Wato a lokacin mulkin Abdullahi ibn Zubair, lokacin da yake shine Amirul Mu'minina, a wannan lokacin Abdullahi dan Abbas ya bar Makka ya koma Ta'if da umarnin shi wato Abdullahi ibn Zubair, wanda ajali ya same shi a can ya rasu a can.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Wasu suna cewa Abdullahi dan Abbas ya nisanci garin Makka ne saboda irin girman Wato hukunci na wanda yake zaune a garin Makka kuma yayi wani abu wanda bai dace ba. Saboda Allah ya ce wato wa man yurid fihi bi ilhadin nudhiquhu min azabin alim.
Bi ilhadin. Man yurid bi ilhadin bi zulmin.
Bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Kawai mutum yayi nufin ma abin da bai dace ba, yin nufi kawai, to Allah ya ce zai ɗanɗana mishi azaba mai raɗaɗi. To ina kuma ga wanda ya zauna kuma ya aikata.
Gaskiya ne.
To wasu suna ganin cewa wato na daga cikin tsantseni ne na Abdullahi dan Abbas da nisantan abin da zai iya sa shi wato ga fushin Allah ya mai da shi Ta'ifa.
Na'am.
Ala ayyi halin dai ya wato zauna a Ta'if, ya kuma rasu a nan Ta'if.
Gaskiya ne, kabarin shi yana nan kamar da ake cewa yana nan har yanzu a nan garin Ta'if.
Kabarin shi yawwa yana nan har yanzu a nan Ta'if.
Na'am. To
Ya rasu yana da shekara wato 70 ko 71 ko 74 a shekara ta 68 bayan hijira.
a shekara ta nawa kenan? Na'am, to alhamdulillah. Sai abin da ya shafi falalar wannan sahabi Abdullahi dan Abbas da kuma darajoji ta nashi da aka hakaito.
To wato abubuwa da yawa suna ishara, suna bayani, wato suna nuni zuwa ga falalan wannan sahabi dan babban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Yana daga cikin falalolin shi, kamar yadda nake faɗi kuma nake maimaitawa, kasancewan shi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kaɗai ya ishe shi falala da daraja.
Da za a ce mutum bai da wata falala sai dai ya kasance sahabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lallai wannan ya samu falala, domin yana daga cikin waɗanda Allah ya ba wa tazkiya, kuma kaga yana cikin muhajiruna.
Sosai.
Allah ya ce ula'ika humus sadiquna, wato Allah ya ce su masu gaskiya ne.
Masu gaskiya ne ƙwarai.
To kaga wannan ya samu tazkiya, wato ya samu shaida daga Allah, wanda duk wanda ya kuskure ya ƙaryata yana ƙaryata Allah ne.
Sosai. Ga gafara kuma ta gaba ɗaya da Allah ya musu.
To kaga wannan falala, ga gafara, ga gafara. Kuma Allah ya dunkule su duka, ya ce wa kullan wa'adallahu alhusna, ya musu alƙawarin alhusna.
Wa'adallahu al-husna. Sosai.
Alhusna ɗin nan ita ce aljanna.
Aljanna ƙwarai kuwa.
Saboda a can wata aya Allah yana cewa innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun.
Ula'ika anha mubadun. Na'am.
An nisanta su kenan daga wuta. La yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Suna cikin abin da ransu yake so kuma masu dawwama a ciki. Menene abin da rai yake so? Aljanna.
Aljanna ƙwarai.
Wannan ayar tana ƙara fassara ma'anan alhusna a wancan ayar.
Na'am. Ai ina kusan da wannan ayan ne ma wasu malamai suke kafa hujja da cewa gaba ɗaya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 'yan aljanna ne.
Yawwa, dukkan su 'yan aljanna ne.
Sosai, tunda Allah ya ce wa'ada kuma la yukhlifu Allahu al-mi'ad, baya saba alƙawari ƙwarai.
Wa'adan ya yi alkawari, Allah baya alkawari ya saba. Allah baya alkawari ya saba.
Sosai.
Yawwa, yana daga cikin falaloli na Abdullahi dan Abbas kasancewan shi daga cikin ahlul baiti, wato wannan gida mai albarka.
Na'am.
Yana daga cikin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci falalolinsu a hadisai da yawa, kuma yana daga cikin waɗanda faɗin ayan nan zai ƙunshe su, wato Allah ya yi alkawarin tafiyar da dauɗa da ƙazanta daga gare su, wanda wato ayan nan na cikin Suratul Ahzab, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Ahlul bait, na'am. Na'am, to alhamdulillah. Malam Tahir, a gurguje lokaci ya karatu. Zan so kafin mu karkare shirin namu, akwai wata mashhuriyar muƙabala zan ce ko munazara da ake kawowa da ta gudana tsakanin Abdullahi dan Abbas da mutanen Khawarij. Za mu so a taƙaice a gurguje kafin mu karkare shirin namu cikin minti 2 kaɗan takaita mana yadda wannan munazara ta gudana.
Na'am. Na'am, wato wannan munazara ta gudana ne a zamanin mulkin Sayyidina Aliyu.
Na'am.
Waɗannan wato Khawarijawa suna da mummunan fahimta ga musulmi, suna kafirta musulmi, suna kuma wato ganin cewa su waɗanda zaɓaɓɓu ne daga cikin al'umma ma suna ganin su ba musulmi ba, wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ciki, wanda a zamanin wanda ya fi kowa falala yana ciki, irin shine wato Sayyidina Aliyu.
Na'am. Na'am.
To an samu irin wannan wanda ya haifar da Abdullahi dan Abbas ya nemi izinin shi Sayyidina Aliyu na ya je ya tattauna da su domin ya wayar musu da kai game da abin da ya shiga musu duhu. To ya je ya zauna da su, ya nemi su gaya mishi duk abin da suke zargi, suke ganin shi aibu ga sahabban Annabi da kuma wannan sahabi na Annabi wato ƙanin shi Sayyidina Aliyu.
Sallallahu alaihi wasallam. Aliyu.
Sun ambaci abubuwa uku. Na farko suna ganin cewa wato ya hukunta mazaje. To amma Abdullahi dan Abbas ya ba su amsa game da wannan.
Domin ya kawo musu inda Allah ya mayar da hukunci zuwa ga mazaje har wurare biyu a cikin Alkur'ani. Hakanan suka ce suna zargin shi da cewa wato ya
Can wurin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala fa ba'athu hakaman min ahlihi.
min ahlihi wa hakaman min ahliha. Hakanan can inda Allah ya ce wato ya ayyuhal ladhina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum, har zuwa inda ya ce yahkumu bihi zawa adlin minkum.
Wa adalin minkum, ƙwarai.
To sannan suka ce ya yi yaƙi amma bai kama bayi ba, bai ɗibi ganima ba. Idan kafirai ya yaƙa ya halatta gare shi yaƙa, in musulmi ne kuma bai halatta gare shi yaƙe su ba.
Ya yaƙe su ba.
Abdullahi dan Abbas ya ba su amsa da cewa kun san da waye wannan yaƙin, fitina ce ta faru a tsakanin musulmi kuma tsakanin ƙanin annabi ne da matar annabi.
Ƙwarai. Sosai.
To wane ne za a kama a matsayin bawa? Kuna halatta ai haka wato ga matar annabi? In kun yi haka kun kafarta. Idan kuma kuka ce ba uwarku ba ce, to ku ba muminai ba ne, domin Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
Gaskiya ne. Wa azwajuhu ummahatuhum, ƙwarai.
Nan ma suka gamsu.
Na'am.
Na uku suka ce ya goge sunan shi daga amirul mu'minina, saboda haka ya in bai kasance shugaban muminai ba ya kasance kenan shugaban kafirai. Abdullahi dan Abbas ya ce to ai wanda ya fi shi falala ya goge sunan shi daga manzanci amma bai fidda shi daga manzo ba.
Na'am.
Wato annabi kenan lokacin sulhun Hudaybiya. Nan dai mutum 2,000 suka dawo kan hanya, ba su yarda a rubuta Rasulullahi ba, domin da sun yarda shi Rasulullahi ne da ba su yaƙe shi ba.
Inda Qurayshawa suka ce ba su yadda a rubuta Rasulullahi ba. Na'am.
To annabi ya ce a goge a rubuta Muhammad dan Abdullahi, amma kuma bai hana shi zama manzo ba.
Na'am.
To wannan ya sa 2,000 daga cikinsu suka dawo, saura kuma suka ci gaba da tawaye da kangarewa, aka yaƙe su kuma aka yi nasara a kansu.
Allahu akbar. Lalle wannan yana ƙara fito mana da irin wato tumbatsa da wannan sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas yayi a ilimi.
Sallahu. Ƙwarai da gaske.
To Allah ya saka da alkhairi Malam Tahir, lokaci ya mana halin nashi. So da haka za mu dakata a nan, muna fatan za ka ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na gaba insha Allahu. A masu kallon mu duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu na yau na Ahlul Baiti. A madadin ni da na gabatar da wannan shirin, a madadin sauran abokan aiki na Wisal Hausa TV, muke godiya ga Malam Tahir akan bakuntar mu da yayi. Sannan kuma ku masu kallon mu muna muku godiya akan lokacin ku da kuka bayar wurin bibiyan mu. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirye-shiryen mu masu zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.